Kai ɗin nan fa ka je ofishin jam'iyyar APC, ka dinga faɗan quality da nasarori da gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya yayi, ka faɗi matakan da gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya kai jihar Gombe na ci gaba, ka dinga faɗan su. Ba a je ko ina ba. Nan kam ranar biyan buƙata rai ba bakin komai ban ji kuda, saboda ka rasa takara. Yanzu kana maganar jihar Gombe ita ce ta biyu a talauci, ta nawa? Ka san jihar Gombe na cikin talauci? Lokacin da kake riƙe da mukami, babu ran da aka taɓa ɗauko shinkafa ko a kori kura ɗaya aka zo aka raba wa 'yan jihar Gombe. Ka san jihar Gombe na cikin talauci? Me wani kalan Lipton ka sha a ofishin jam'iyya ka faɗi wa'annan matakan da gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya kai jihar Gombe? Lokacin Lipton ka sha ko kuma me ka ci ne lokacin kake wancan magana, yanzu ka dawo kake wannan magana?
Ta masu kallon mu, a yanzu haka kai tsaye muna tare da Yushau, Honorable Yushau Ɗan Auta, katukan Bolari, kuma ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC magoya bayan Sardaunan Gombe. Honorable, me kawo ka cikin zauren?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Makasudin zuwa na wannan wuri, na zo na isar da saƙo ga duk inda malami na addinin musulunci yake a faɗin Najeriya da ma duniya. Muna ganin shawarwari, wasu ma umarni suke ba wa jihar Gombe akan ga ɗan takara da za su zaɓa. Har ma da akwai malamin da na ji ya ambaci maluman Gombe da ba sa tallan wani ɗan takara a mazaunin munafukai. To shi yasa na zo na isar musu da saƙo gare su.
To Honorable, wani irin saƙo ake bayarwa, kuma wa'annan malamai ne, a ina suke? Kuma da wa ake?
Ji sau da yawa malamai za ka ga a gun majalisi malami ya bar faɗan abin da Allah ya faɗa na aya, ya bar faɗin abin da Allah ya faɗa na hadisi, babu aya ba hadisi, sai ka ji yana maganan ɗan takarar gwamna na jihar Gombe, Dr. Jamil Isyaku gwamna, mutanen jihar Gombe su kada shi, su ɗauko wani akasin haka su zaɓa. Ko kuma ka ji ma wani malami yana cewa wanda duk malaman Gombe nan da ba sa tallan wannan ɗan takara malami, wannan kamar munafurci, suna daga cikin munafukai. To ina gani idan an yi haka, duk wanda ya haka bai yi wa jihar Gombe adalci ba, kuma bai ma san iyaye jihar Gombe take ba, bai ma san kuma su waye ne iyaye mutanen jihar Gombe suke ba.
To a matsayinka na ɗan siyasa, a kwanan nan ma an ji wata magana da tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso yayi, wanda har yake cewa kusan irin abubuwan da ake kallon mawaƙin na Rara yayi, cewa ai ba sabon abu ba ne, wala Allah abin da ya sa shi wanda aka yi magana akan sai da saboda ya shigo fagen da ba nasa ba. Shin kai ma kana tare da cewa wannan ɗan takarar ya shigo fagen da ba nasa ba, ko a kana ganin dai kamar da ake cewa siyasa ta kowa ce?
100% wannan magana haka take. Ai kullum na sha faɗa, siyasa ta ɗan siyasa ce. Kuma maganan shi mawaƙi da aka yi ca a kansa, shi fa waƙa yake. In kana siyasa ka ce kana takarar gwamna, da kai da magoya bayan ka, mai waƙa ma ba za ku iya shanye furejansa ba. Anya za ku iya yin gwamna kuwa? Ai ba za ku iya yin gwamna ba. Kuma abin da aka auna ne dai aka auna maka da shi. Shi a salon waƙa ma yayi, kuma shi bai kira suna ba. Kai da kai tsaya a masallaci a cikin sallah ka dinga tsinuwa wa wasu jam'iyya, ka tsine wa 'ya'yan jam'iyya, ka tsine wa iyayen wasu, ka tsine wa jam'iyyar wasu. Jam'iyyar da ka tsine fa akwai 'ya'yan wasu a cikinta, akwai iyayen wasu, akwai mazajen wasu, duk ka tsine mata. Kuma ka sake waiwayowa da ke shi tsinuwa Allah ne ke la'anta. Idan Ubangiji ya tsine wa abu to ya tsine. Ko ɗanka ka tsine wa ba hakki a kansa, ba zai kama shi ba. Tsinuwar kuma sai ta waiwaya, ta waiwaya, ta waiwaya, sai ta waiwayo ta kanka, sai ka taho wa jam'iyyar ma a baibai, a upside down.
Kamar yana a baibai.
Ka bar wata jam'iyya ka ce ba yi adalci ba, ka shigo cikin wata jam'iyya an kawar da wasu gefe, har kana faɗa ka rantse da Allah ma, ka yi rantsuwa a kotu ka ce baka san da ɗan takara ba, kuma ka san akwai ɗan takara. Dan da ka shigo ranan ka zama ɗan takara a jam'iyyar da ka tsine mata. To ai idan iya wannan ya gani, ai ya ga kaɗan, domin abin da yayi bai gama ganin abin da aka ba shi iya shi za a masa ba. Ba wannan ba ne damuwa, Alhaji Abdulkadir. Zan yi kira gare ku dukkan maluma na duniya, muna mutunta malamai, iyaye ne, kuma su magadan annabawa ne. In dai ba wai malami ya sauka shalda ya shiga masu kudda baka ba. Gombe da kuke ji, Gombe gari ne na malamai. Gombe da kuke ji, wanda ya kafa Gombe, Modibbo Buba Yero, bai zo a basarake ba, a malami ya zo. Yau har yau jininsa ne suke sarautar Gombe. Kuma wallahi zan rantse muku da girman Allah, Gombe gari ne na malamai, akwai malamai bila adadin. Da ku tambayi kanku, kuka ji malaman Gombe sun yi tsit, ba sa magana, sun yi shiru, ba su ce komai ba. Ku kuna ta haushi, kuna ba da umarni. Don Allah, ku garin ku babu malamai ne? Ba a samun tambaya gare ku? Mutum yana kan juji ya yi tsurara, kuma za ka ji yana takara na Alƙur'ani. Kuma in ka tsaya ka nutsu yadda yake karatun Alƙur'ani, ka san daɗe yake karantawa. Amma sai ka tambayi kanka, ya samu ilimi, amma ilimin da matsala a ciki. To in ka ce duk mai ilimi shi za a kawo shi gwamna, ai kaga in ka kalli irin wancan ilimin, ilimi da damuwa.
Ai kaga damuwar za ta hana maganar shugabanci.
To suna cewa ita kanta siyasa ma addini ba ce?
Yanzu ne ta zama addini ko? Shi wanda suke faɗan wani kalan tsinuwa bai yi wa siyasa ba. Wayon a ci ne dai a kori biri kare daga gindin dinya. Wai ita ranar biyar buƙata rai ba bakin komai ba, in ji kuda. Mu dawo maganin ilimi da muke magana. A nan tsakanin Kano da Jigawa akwai mutum da zaka ga ana nunawa a social media, saboda tsaro da sunan garin sa ma yake amfani da sunan wani local government ne. In ka ji yadda yake turanci, gwamnoni da yawa a Najeriya wannan mutumin ya fi su iya turanci. Amma yanzu wannan sai ka ce a jiharsa saboda ya iya turanci shi ya kamata ya zama gwamna. To karatu idan yayi yawa ba sadaka yana saka hauka. Mu Gombe da ake cewa muna samun ci gaba, ci gaba ba a hanya muke tsintansa ba. An ce ba a jama'u, dan jarida na maka jama'u. Duk Najeriya a wannan kakar siyasa ba jihar da ta jefa ta caɓe dan takara kamar jihar Gombe. Dr. Jamil Isiyaku gwamna, duk jihar da ta samu dan takara irin sa ka ce sadakatu. An gama. A gashe da maiko, a dafe da romo. Ɗan takara ne da ya bauta wa mutanen jihar Gombe. Ɗan takara ne da ya damu da 'ya'yan talakawa, Dr. Jamil Isiyaku gwamna. Dr. Jamil Isiyaku gwamna ɗan takara ne da komin ƙanƙantan dama ko a bangon duniya ya same ta, wannan damar sai ya dawo Gombe.
Amma wasu na cewa ai baya kula mutane, ko waya ma baya ɗagawa ta mutane.
To ai kai a Gombe kake, wanda baya kula mutane ta ina ya ɗau ɗan Bolari, ɗan Fantami ya kai Ketko? Wanda baya kula mutane ta ina ya ɗau ɗan Yarwa Gana, ɗan Jeka da Far ya kai karatu Kebbi? Wanda baya kula mutane ta ina ya ɗau ɗan Tudun Wada, ɗan Nasarawo ya kai ƙasar waje karatu? Mutumin da yake yin retainership kuma ya yi scholarship, ma'ana zai ɗauki nauyin karatu ta 'ya'yan talakawa, kuma in jinya ta fi ƙarfinka za a tallafa maka, kowane asibiti ne in ta kama har ƙasar waje a je a maka. Wanda suke faɗa suke gama shi da Sardaunan Gombe ba ɗaya ba ne, kamar haɗa ƙarya ne da gaskiya, wanne tafi?
To ana ganin bana siyasar jihar Gombe kamar za ta yi zafi, domin an saba ganin 'yan takara ƙwaya biyu ne suka fi ƙarfi a cikin siyasar Gombe, amma bana ana ganin 'yan takara guda uku ne. Shin ta yaya da gwanin ku ke tsammanin zai iya kawo gaci?
Ya kake maganan ta yaya? Ai siyasa calculation ne, analysis ne, observation ne. Duk inda kai plus da minus ai zai baka ansa. In kai times zai baka ansa, inda bye bye kai zai baka.
To a matsayin ku na malaman siyasar wannan, me kuka yi minus, kuka yi calculation?
Kai ma sai ka auna, ai yawan mutane shine kasuwa, sai ka rabu da taro rumfuna. Ka kalla da madubin dubarudu, wani mutum ne yake tausayin talaka, yake taimakon 'ya'yan talaka ya kai Dr. Jamil Isiyaku gwamna? Wani mutum ne dama kaɗan ko a ina ya same ta sai ya dawo Gombe ya yi wa ɗan talaka, Dr. Jamil Isiyaku gwamna? Wani mutum ne wanda yake tare da sarakuna na jihar Gombe 100% ba wai 90% ba, Dr. Jamil Isiyaku gwamna? Hakimin sarki ne na Karaga. Sardaunan nan da kake ji ba na inkiya ba ne, Sardaunan gidan Buba Yero, Sarkin Gombe marigayi Dr. Shehu Usman Abubakar, Allah jaddada rahama gare shi, shi yayi masa Sardauna. Kuma ka san a ƙasar Hausa ba a yi wa rago Sardauna.
To kusan kullum batun da ake ta yi cewa an samar da aikin yi, an samar da aikin yi. Wasu na ganin cewa kusan kowane ɗan takara, duk wanda suka fito takarar gwamna, kowa magoya ma su cewa ai shi ma nasa gwanin ya samar da irin wannan takarar. Ba ka ganin watakila samar da aikin yin ba wani abun?
Na ce maka fa ƙarya ce ka haɗa ta da gaskiya. Akwai layin da zaka zauna da mutum kai kanka kana hira, zai ce maka wai ɗan takararsa na da capacity, yana da ilimin addini, yana da ilimin boko, an san shi a ƙasashen waje. Da za ka kashe kyamara in ka ce jarrabawa mutumin ko shi meye matsalansa, an shaide shi da ƙarya, sai ya ce maka jarrabawarsa kenan, wannan jarrabawa ce. To jarrabawan ai sai ta tsaya iyakansa, ba za ta shafi jihar Gombe ba. Babu wata quality, babu wata capacity ga mutumin da aka shaide shi da ƙarya. Jihar Gombe.
Ƙarya kamar ya?
Ƙarya, misali, akwai bidiyo da zaka ga a gun majalisi, ƙarya mafi hatsari fa, da Alƙur'ani a gabansa zai ce maka ya tashi cikin kuɗi, babansa dilan Yamaha ne, akwai ɗaki da ake ɗora kuɗi, ɗakin babu rufi, a buhu ake jefawa. A majalisin nasa zaka sake ganin bidiyo yana cewa ya tashi cikin talauci, ya tashi shi ba ɗan kowa ba. A cikin wannan magana biyu wanne ne gaskiya? Ai dole akwai guda ɗaya gaskiya. Allah ka ji kan Dutsen Tanshi, ya yi wani majalisi ya ce ba a magana ta minti 5 da shi bai yi ƙarya ba. Ya ce idan ya gundura wata ƙaryan sai ka ji kunya. Duk ɗan Gombe, haifaffen Gombe, jinin Gombe ya san cewa wannan malami maganganunsa duk yawanci ƙarya ne. Maganan babansa ne ya jawo wuta daga Kaduna, daga Abuja, daga Jos, ya zo aka gidansu aka fara sauke wuta, aka faɗaɗa ta wa maƙota, wallahi ƙarya ne. Ko maganan wai gidansu ya tashi ana ta faɗaɗa gidan, ana gini, ana, wallahi tallahi ƙarya ne. Ƙarya ce wannan, kowa ya sani. Mutumin da bai kare, bai guji nemo wa iyayensa abin magana ba, shi zaka danka wa gwamna?
Ai zai saka jihar ku cikin magana, ba zai guji jawo mata abin magana ba. Wannan idan ya yi ta gwamna, wannan ɗan takara mai da baka, sai ana cike ana taron ƙasa da ƙasa, zai kalli idon babban mutum a Najeriya ya ce babansa ne ya nemo Najeriya 'yancin kai, ya nemo independent, domin zai rina wanda ya ba kunya ba tsoron Allah. Duk da kawon Gombe suna raye, ka ɗauko wannan labarin ka ce babanka ne ya jawo wuta a gidanku aka fara saukar da ita, babanka ne ya gina makaranta. Kai ma lu'u-lu'u a cikin juji ne, ishara da aya Allah ya nuna a kanka. Baka fito zuri'ar 'yan boko ba, baka fito gidan 'yan boko ba, Allah ya nuna darasi, ya nuna misali a kanka. Inda Goodluck Ebele Jonathan shugaban ƙasa yayi na Najeriya, bai guji ko kyamar ya ba da tarihinsa ba. Ya ce wata rana yana tafiya makaranta, ko takalmin da zai sa a kafansa babu saboda talaucin da gidansu take ciki. Yau kuma ga ɗaukakan da Allah ya masa. To menene yake damunsa yake irin waɗannan maganganu na da baka? Wannan ne kake maganan zaka mayar lamba ɗaya a jihar Gombe.
Amma ana ganin duk da wannan zarge-zarge da kuke ta yi.
Ba zargi ba, duka maganganu ne da suke da hujja ai.
Amma ana ganin ya riƙe makamai, kuma yadda magoya ba suke cewa ya taka rawar gani. Baka ganin watakila waccan magana taku daban kuma?
To kalman da mu dawo maganan da nace maka, maganan gaskiya ne, ka haɗa gaskiya da gaskiya. Wanda ya ƙarya da Alƙur'ani a gabansa shine zai ji shakkan gaya maka cewa ya ɗebi ma'aikatan ƙarya. Akwai ƙarya mafi hatsari ka danganta da iyayenka ko don guje musu? Duk wanda ubansa ya bar duniya, abin da zai nemo wa ayi wa iyayensa addu'a yake fata, ba abin da zai jawo musu magana ba. Maganan ya ɗebo aiki shi ba wannan yanzu irin maganganun sannan da Dutsen Tanshi ya faɗa, Allah ya jaddada rahama gare shi. To irin waɗannan maganganun nasa kuma kaman kumbo kaman tatanta, shi ma magoya bayan nasa haka suke, su tafo gare ku suna zuƙi ta malle, suna fantamo ƙarerai, amma a gani a ƙashi ne aiki, ba wai yau magana ba.
Ba ganin wasu na cewa dan katuka ba, ana ganin watakila inda an ja watakila kai ma za ka iya tafiya layin ba.
An ja ni da me?
A ce kai ma a ce yau da an ganka watakila za a
Ai haramun alaihi naru kalbun ahabbahu, zuciyar da ta so Annabi Muhammadu ta haranta daga wuta, inji mai ishiriniya. Ai nasu batun kaɗi batun. Ni da kake magana da ni, gwamna nawa kai a sanin ka suka bani appointment? Ni tsohon PA ne na gwamna Goje, ni tsohon SA ne na gwamna Dan Kwambo, ni tsohon SSA ne na gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya. Ai ko ban hau kujerar gwamna ba, na san waye dace da yayi gwamna. Gwamna kujera ce da take da hatsari, gwamna kujera ce da take da santi, gwamna kujera ce da take da ƙarfin power. Zaka ji kowa bai isa ba, kowa bai kai ba. Kuma hakan ne, in ka zama na ɗaya a jiha, kowa bai kai ba, kowa bai isa ba. To in ka ɗauko mutumin da tun bai zama ba yana wuce gona da iri, tun bai zama ba maganansa na jiya daban, na yau daban, tun bai zama ba abin da zai faɗa maka da safe daban, abin da zai faɗa da daddare daban, in ka danka wa wannan jiha, sai a wayi gari duk Najeriya idan kai ƙarya ya ce ƙarya kamar gwamnan Gombe. Ana ba da misali da mu, mun jefa jihar mu cikin damuwa ko ba mu jefa ta cikin damuwa ba? Mun jefa ta cikin damuwa. Dan jarida, maganan wai zai bani, me yake da shi da zai bani? Arziki ne sai Allah ya tara. Amma gwamna uku duk wannan ƙwarewa ne yasa suka ɗauki appointment suka bani. Mai neman gwamna kam na san waye dace, yaro ya san matar
To baka ganin ana ganin komo kun wancan magana, baka ganin ana ganin su malamai, tunda su ne masu haska hanya, watakila suna haska al'ummar Gombe hanya ne, watakila ita ce maballar?
Na baka misali, ana samun mutum akan juji, zaka je yana karatun Alkur'ani kuma daɗe yake yi, wani zubi ma yana cikin tsorara, akwai karatun a kansa, amma kuma akwai matsala. Baka tambayan kanka ilimi da ƙarerayi ina matsala take, ina matsala take? Ai sai a tambaya. Mu ƴan Gombe ne, ba ma so a zo gaban da ya ce za a yi akwai tonon silili ma. Ai waƙoƙin Rara tarihi aka ɗauko, duk abin da Rara ya faɗa tarihi ya nemo. Tonon silili ba a zo ba tukunna, ba a zo fagen tonon silili ba. Kuma maganan wai a dinga zazzara ido, wai ba wanda ya isa, maganganunka kai ɗin nan fa ka je ofishin jam'iyyar APC ka dinga faɗan quality da nasarori da gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya yi, ka faɗi matakan da gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya kai jihar Gombe na ci gaba, ka dinga faɗan su, ba je ko ina ba. Nan kam ranar biyan buƙata rai ba bakin komai ban ji kuda, saboda ka rasa takara. Yanzu kana maganan jihar Gombe ita ce ta biyu a talauci, ta nawa? Ka san jihar Gombe na cikin talauci? Lokacin da kake riƙe da mukami, babu ran da aka taɓa ɗauko shinkafa ko a kori kura ɗaya aka zo aka raba wa 'yan jihar Gombe. Ka san jihar Gombe na cikin talauci? Me wani kalan Lipton ka sha a ofishin jam'iyya ka faɗi wa'annan matakan da gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya kai jihar Gombe? Lokacin Lipton ka sha ko kuma me ka ci ne lokacin kake wancan magana, yanzu ka dawo kake wannan magana?
To baka ganin watakila kuma 'yan siyasa duk an ce kasuwar buƙata ce, watakila wancan kalaman dan kasuwar buƙata ce, kuma ba wani abu ba ne sabo a wurin ku na 'yan siyasa?
Duk kasuwan buƙata, wannan malami mai su'ud da baka, duk kwaɗayi mu na 'yan siyasa ya fi mu kwaɗayi Allah. Duk kalan neman buƙatar mu ya fi mu buƙata. Tunda ya tsaya a cikin masallaci yana kuka, ka kalli rigansa a lokacin bata kai tawa kyau ba, yana hawaye yana alaika alaika bi PDP wa jam'iyyar alkafira.
Ya gama tsine wa jam'iyya, yace kar Allah ya nuna man ran da tsaya mini, Kar Allah ya nuna man ran da za a zo ana zalunci, ba zai iya buɗan baki ya faɗi ana zalunci ba.
Wannan yayi magana cewa, eh?
Ka kalli da ya shiga gwamnati, kalli yadda ake bandit, kalli yadda ake ɗaukan, a ɗauke uwa, a ɗauke uba, a yi fyaɗen uwa a gaban ɗanta, a ɗau uba a tafi da shi jeji, a biya kuɗin fansa, wani sa'i a saki uban, wani sa'i a kashe uba, duka da ke ana yi da shi. Ka sake jin motsin sana ana zalunci? Shi fa yace kada Allah ya nuna masa wai wata rana wai wani yana tambaya, wani ya je matsayi ya ga Allah nawa, ya ga Allah, ya tambayi dan uwansa, yace haka abin da yake, yace mai kaunan mai kai wai zamu ga annabi, yace mai son ya ga annabi ba zai zo cikin wannan tsarin. To kai ka cire tsammanin ganin annabin ne yanzu? Kai an yi da kai yanzu, ka gigita kanka ko da ƙarya ko da gaskiya. Wallahi ba a jihar Gombe ba. Duk in ka bar Gombe nesa, ko zaɓe ba ka yi a garin nan, ba ka cikin mutanen da suka ba wa Gombe gudumawa, baya ciki directly or indirectly. Duk mutanen da suka bauta wa jihar Gombe ba a ɓoye suke ba. Allah ya ji kan Sani Aliyu Dan Dawa, wani mawaki, yace matuƙar Allah ya buɗa ma, yace taimaki al'umma su ji daɗi, inda ranka a ce ka kyauta, in babu ranka a ce ka kyauta. To ADM ya bar duniya, mutum ne da ya bauta wa jihar Gombe, ya taimaki mutanen jihar Gombe, kaga ya bar duniya. Alhaji Ahmadu A Haruna ya kyauta, ya bar duniya. Ko ina ka kira sunansa zaka ce maka dukiya Allah ya bashi irin ta Sayyidina Abubakar, daga taimakon addini sai taimakon mutane. To shi a gashe babu maiko, a dafe babu romo, baka ba wa kowa komi ba, baka kyautata komi ba, babu ma abin da kai banda jefa jihar mu cikin damuwa.
Amma kusan ka
Mutum mai shekarun wannan, saurare ni.
Jihar Gombe kusan duk manyan santoci na ma'aikatu aka kawo su zama Gombe ce santa, aka da 'yan Gombe sama da mutum 700 aka yi aiki.
700 ɗin a irin maganganun sannan ne da Allah ya ji karrai Malam Dutsen Tanshi ya faɗa irin wannan maganganun nasa, irin su daidai gaba zai ce ba mutum miliyan 7 ba. Irin maganganun nan da marigayi Dutsen Tanshi ya faɗa, irin wannan maganganun ne. Amma ɗan jihar Gombe ya san ƙarya da gaskiya. Sardaunan Gombe gaskiya, wance hannunka ƙarya. Maganan neman gwamnan jihar Gombe, ba za mu jefa kanmu cikin wani rami da ba za ta fita ba. A cewa ka zama gwamna kana cewa babanka ne ya fara kera kamfanin Mercedes ko babanka da hannunsa aka yi kamfanin BMW, duk wannan saboda baka bare yiwu ba.